Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji karin haske game da shari'ar rikicin masarautar jihar Kano. Sakataren jam'iyyar APC mai mulki Sirajuddin Ajimbola Basiru ya samu babban makami a jihar Osun. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sakataren jam'iyyar APC mai mulki Sirajuddin Ajimbola Basiru ya samu babban makami a jihar Osun. Gamayyar malaman musulunci da limamai sun tabbatar da Basiru a matsayin jagaba a jihar Osun. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Sanata Basiru ya wallafa a shafinsa na Facebook. Naɗin na zuwa ne kwana ɗaya kafin Sanata Basiru ya raka abokinsa shugaban jam'iyyar APC zuwa Kano. Tsohon gwamnan Kano da Sanata Basiru sun ziyarci jihar ne domin buɗe masallacin Juma'a a makarantar Islamiyya da gidauniyar Ganduje ta gina. Basiru da manyan malaman musulunci da suka hada da Sheikh Balalau da Sheikh Kabiru Gombe da kuma Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero sun sanya albarka kan wannan hidima. Dr. Basiru ya nuna jin daɗin sa kan naɗin sarauta da aka yi masa bayan amincewar malamai da limamai. Jagaban musulunci na jihar Osun, gamayyar limamai da malaman musulunci na Osun sun amince da naɗi na da kuma tabbatar da ni a matsayin jagaban musulunci a jihar, in ji Dr. Ajimbola Basiru. A watan Yunin 2023 an samu hatsaniya tsakanin gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke da kuma Sanata Ajimbola Basiru. Hakan ya samu azali ne kan wurin zama a masallacin Idi, yayin da aka buƙaci sanatan ya tashi ya ba gwamnan wuri don ya zauna. Wani sanarwar da shafukan 'yan Kwankwasiyya suke yadawa a shafinsu game da shari'ar masarautar jihar Kano ya nuna cewar ana shari'a ne kan yadda sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya shigo cikin garin Kano bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya warware rawaninsa, ba kamar yadda mutane suke zaton cewa ana shari'a ne kan ya dawo kan karagar mulki.
Mu sani fa ita wannan shari'a da ake yi ta, wato ta Aminu Ado Bayero da ya kai ɗaukaka ƙara da kansa, ba wai shari'a ce wacce ake cewa za a yi ta don a dawo da Aminu Ado Bayero a matsayinsa na sarkin Kano ba. A'a, shari'a ce wacce ake yin ta ne domin a tabbatar shin daidai ne dawowarsa cikin garin Kano bayan an tabbatar da doka. Wannan shine, ba wai magana ce ta cewar wai yau in an yi hukunci za a ce Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano ba. An riga an huce wannan gaba ɗaya. Maganar da ake yi shine daidai ne shigo da shi da aka yi taɓa rauniyar hanya da dare shi Aminu Ado Bayero. Sannan magana ta biyu shine daidai ne zaman da yake yi a cikin gidan da yake na gwamnati ne, ba gidansa ba ne? Wannan su ne abubuwan da suke gaban kotu.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.